Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sarƙa. Wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi. Barkan wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Shawarar da zan baka a nan shine kada ka yarda ka saki yarinyar nan ko da Daddy baya raye a duniyar nan. Don wannan yarinyar kamar makami ne a rayuwarka nan gaba. Shiru suka yi gaba ɗayansu bayan faɗin hakan da Nasir ya kowa da irin abin da yake tunani a ransa. Gama shi Umar ɗin da ke tuna zancen ƙaninsa Aliyu a ran shi. Ina zaune a kan kujerar dining da ke falon ina karatu don test ɗin da muke da shi satin nan kafin a je hutun Christmas da duk ƙasar sai faman shiri suke yi, ko ina ka bi shirye-shiryen zuwan lokacin suke a ƙasar. Wayata ta ɗauki ruri lokaci ɗaya, hakan ya sa na duba da sauri na furta, "Mama again." Da sauri na ɗauka tare da salama ina gaida ita, ta karɓa min tare da faɗin, "Ga su Fauziya ku gaisa kamar yadda na yi miki alƙawari ɗazun." Mun gaisa da ƙannena dukkaninmu mun ji daɗin hakan, ƙarshe sai mamu ta karɓi wayar a hannun yaran ta ce, "Sayyada." Na amsa da na'am, ta ce, "Ɗazun ni ce na kashe wayar don jin abin da kike shirin yi a gaban kawunki." "Mene mamu?" Na tambaya a marairaice. Ta ce, "Kina zaton in kin faɗi magana kaɗan akan zamanki da mijinki hakan zai iya ƙara jefa kawunki cikin rikicewa? Jin muryarki da yayi yau baki ga yadda yake faman saka muku albarka ba. Duk wanda ya shigo bayan kun yi waya ya san Alhaji yana cikin farin ciki yau." Jikina ya yi sanyi sosai lokaci ɗaya na kasa furta komai. Mamu ta ce, "Sayyada, ina karatunki da abin da na koyar da ke? Idan kana cikin damuwa ka yi. Shin kin manta da irin rayuwar gidan nan da kika bar ni cikinsa, irin makamin da nake fama da shi nake fami da shi gare su baki ɗaya shine addu'a? Sai da ki yi ta addu'a a rayuwarki, komai ya tsanani maganin sa Allah. Ni kaina na sha ji a jikina irin zaman da Umar ke yi da ke a can. Sai dai ko na faɗa ba yarda za a yi da ni ba, don hakan maganar bai da amfani gare mu, maganar ma tonawa kanmu asiri ne kawai za mu yi. Ki yi haƙuri a tafi a hakan ko don maƙiya kada su gane halin da ake ciki. Duk nan an baza kunne da ido ne a ga yadda zaman naku zai kaya. Don haka kar na ji kar na gani. Kowa ban yafe ki faɗa wa wannan zaman ba. Shi ma ya iya ɓoyewa shi da yake namiji Sayyada, sai ke mace ba za ki iya ba. Yanzu haka ina jin wai-wai a gidan nan tun zuwan shi ƙasar nan uwar shi ta iza masa wuta kan lallai sai ya rabu da ke. A tunaninta ya riga da ya ɓata miki rayuwar ƙuruciyarki, don hakan idan ya sako ki baƙin ciki da takaici ne zai ci mu har kawun naki. Don haka nake son ki ƙara jajircewa sosai ki bi shi yadda yake son zaman ku. Kada ki yarda ki nuna mai gazawa a ɓangaren ki kan hakan. Kina ji na ko Sayyada? Ba na son in ji komai game da zaman ku sai dai idan kin yi haƙuri. Gaba za ki ji daɗin hakan sosai, don haƙuri baya taɓa faɗuwa ƙasa banza. Kina ji na ko Sayyada? Na amsa mata da imamu, ta ce, "Allah ya ma rayuwarki albarka ya baki zuri'a masu albarka." A sanyaye na amsa da amin. Na ji ta kashe wayar. Bayan ta ce ki kula ki tsare mutuncinki da ta faɗa min. Na daɗe zaune ina kuka ina tunani. Na duba dare ya yi sosai lokacin, ga ruwan sama da ake ta tafkawa kamar da bakin ƙwarya. Miƙewa ne zuwa ɗaki bayan na kashe komai na falon da nake amfani da shi. Ina shiga ɗakin na ajiye waya da sauran abubuwan da na shigo da shi. Na nufi banɗaki. Alwala na ɗauro na fito na shimfiɗa abin sallah a cikin nutsuwa da kulawa na gabatar da sallah na. Har lokacin ruwa ake sosai a garin. Na idar na daɗe a gurin zaune ina tunani, ga dare ya yi sosai. Barci ya ƙaurace min a idona sai faman sake-sake zuciya da nake yi. Na faɗi a fili a hankali, ni yaya zan yi da rayuwata? Anty Farida ta faɗa min nata shawarar, yanzu kuma ga mamu da nata shawarar. Duk da dai akan abu ɗaya ake magana, wanda ni hakan ma bai dame ni ba sam. Gara maganar mahaifiyata duk akan haƙuri ne gare ni. Ba wani zance ba da kai ga miji. Illa in daure in sama wa kaina madogara nan gaba. Kaina na dafe daga inda nake zaune na ce, Allah kai min gata ka bani mafita kan wannan mutumin. Idona ne ya fara zubar da zazzafan hawaye lokaci guda. Ba zan ƙara yarda in takura wa rayuwata ba ko kaɗan. Zan watsar da komai in kama harkar gabana. Kada wata rana a zo a samu na mutu ni kaɗai a gida. Ya zama dole in fara shiga mutane kamar kowa a gari. Tun ranar na ba kaina Salama ga komai yadda ya ɗauke ni hakan zan ɗauke shi, ni ma mu zuba mu gani da shi. Ganin za a shiga bikin addini a ƙasar na yanke shawarar raina in fita in sayo abin da raina ke so, tunda akwai kuɗi a hannuna da ban san adadin su ba. Idan ya ban ajiyewa kawai nake, bana komai da su sai ɗan hawa taxi da sauran abubuwa. Mun samu hutun makaranta muna gida, don haka na shirya zuwa siyayya abin da raina yake so. Na san ɗan kwanaki ya rage manyan shagunan su za su cika da jama'a don shagalin bukukuwan Christmas da za su yi. Kwana 2 kuma su rufe. Na shirya cikin riga da skirt 'yan kanti har ƙasa, sai ɗan hijab ɗina da na saka a saman kaina. Takalma masu ɗan tsini ne a ƙafata, jakata na ɗauko na rataya na fito na rufe gidan. Iskar garin na shaƙa mai sanyin da ke kaɗawa don ruwan da aka yi aka ɗauke a lokacin. Takawa ne zuwa inda zan samu taxi ya kai ni gurin shiga jirgin ƙasa da yake tafiya a saman monorail. Shi wannan jirgin a sama yake tafiya. An yi mai 'yar siririyar igiya biyu wanda ke cikin jirgin zai iya hango mutane da motoci a ƙasa. Mafi yawan mu muna cikin jirgin, a nan za mu sauka, ashe gurin ya cika maƙil da motoci da mutane nau'i daban-daban. Sun fito siyayya don bikin Kirsimeti. Sai da na ƙare wurin kallo kafin in bi ayarin masu tafiya da ƙafa. Muka shiga cikin plaza. Sai ka turmusa wani kati da muka saya kafin ƙofa ya buɗe ka shiga kawo na'ura mai tafiya da kanshi zuwa sama ko ƙasan ginin wurin. Muna sauka muka shiga cikin plaza ɗin, komai nasa a tsare yake gurin. Wannan ne farkon zuwa na gurin, don haka na zama baƙauyiya a gurin. Gurin kayan gwangwani na fara zuwa ina duba na halal, kifi da naman gwangwani na ƙara siyowa, sai pad da na fi buƙata fiye da komai a lokacin. Na juya wurin sayar da turare da kayan kwalliya na zaɓi wanda nake so mai isata kafin in juya gurin kayan suturu na fara duba masu mutunci na zaɓa. Ba wasu kaya ba ne irin namu sai gown da wanduna da su t-shirt. Haka na gangaro zuwa wurin biyan kuɗi masu yawa aka caje ni. Na ba su kati na suka ciri abinsu aka saka min cikin manyan kwalaye mai ɗauke da tambarin shagon nasu na fito. Wannan karon taxi na nema don komawa gida saboda nauyin kayan da na lodo. Lokacin har bakin gate ɗin gidan mai motar ya tsayar da motar shi. Da taimakon shi ya kama min kayan har ƙofar shiga gidan gaba ɗaya na biya shi kuɗin shi ya tafi. Sai lokacin na sauke ajiyar zuciya ganin na je lafiya na dawo lafiya. Ba abin da ya same ni ko kaɗan wurin zuwa da dawowa. Ina tura ƙofar gabana ne ya faɗi jin ƙofar a buɗe lokacin. Haka dai na daure ina shiga da kayan da ƙyar ta ciki. A razane na juyo ina kallon shi jin muryar shi a daidai lokacin da ban zata ba. Daga saman benen yana faɗin, "Daga ina kike haka yanzun da wannan kayan?" Tsare shi ne da ido kafin in ce na fita siyayyar abin da nake buƙata ne. Ya sake jefo min tambaya, "Da izinin wa kuma da ke da wa kuka fita zuwa siyayyar?" Na ce ba da izinin kowa ba, ni kaɗai na tafi. Na ga idan sun fara bikin Kirsimeti komai wuya yake a ƙasar. Kai tsaye nake magana ta ba tare da jin komai a raina ba game da shi. Saɓanin da can da nake magana da shi ina jin shakkun shi. Tsaye ya yi saroro yana kallon yadda nake magana ina aikin shigo da kayana zuwa ciki daga ƙofar gidan. Tsaye ya saroro tare da ƙara min kallo cikin yanayin mamaki ƙarara a fuskar shi. Sai da na gama jito komai zuwa ciki na dawo na samu ya shiga ɗakinsa ya rufe. Hakan ya ban damar shiga nawa ɗakin na bar kayan a nan falo. Daga sunan zuwa fitsari sai na tsaya na ɗauro alwala na yi sallah. Ban fito ba sai da na sauya kayan jikina na sako ƙasa. Kicin na faɗa. Dahuwa mai sauƙi na yi mana wanda ganye ya fi yawa a cikinsa, sai ɗan sauran abubuwa na jera mana a falo. Wanka ne na ɗaura wani alwalar magariba na fito sallah. Sallah na gabatar kafin in gyara jikina. Kwalliyar wando da ‘yar t-shirt ne a jikina na sako don cin abinci. Ban san da fitowar shi falon ba, yana zaune ya yi ɗaiɗaya da kayan da na siyo. Na bar sa a gurin yana kallo sai gani na ya fito daga ɗaki. Ji nai na tsaya ina kallon ja nai na tsaya ina kallon shi da mamaki. Sai lokacin na iya tuna daga tafiya ya fito ban samu gaida shi ba. Na ɗan raba gefen kujera ina gaida shi tare da mishi yaya kawu da jiki da mutanen gida. Duk lokaci ɗaya na mai tambayar a jere. Ɗago kai yayi kamar da mamaki yana amsawa a taƙaice tare da faɗin, "Kayan abincinki sun ƙare ne da kika siyo wannan?" Ba su ƙare ba, ina dai ra'ayin canzawa ne kawai. Ya sa na siyo su. Don kawar da zancen na ce da shi, "Ga abinci a dining, yaya." Shiru ya min ba tare da ya amsa ba, na ɗauka ba zai ci ba.
Dan bai kula da magana ta ba, sai kanshi da ya dafe ya mayar da bayan shi saman kujera. Tambayar da na jefo mai yasa ya ɗago kai yana faɗin, "Yaya, yaya su Amma da Mamu, suna lafiya?" "Su kika sani kenan." Ya faɗa yana miƙewa daga inda yake ya nufi gurin cin abinci. Ciki ciki na ce, don na san su za su ce a gaida ni mana. Ya jiyo ya ce, "Ok, to su ɗin ma ba su ce ba, don ban faɗa wa kowa zuwa na nan ba." Miƙewa ne zuwa bakin dining ɗin na buɗe abincin da sai tururin zafi ke tashi. Cikin kula na fara zuba mai ba tare da na kalle shi ba. Ni ma na zuba nawa na je kujera na zauna. Na ja kujera na zauna daga gefe na fara ci, ba wanda ke magana a cikinmu. Sai abinci muke ci da sake-saken zuciya. Bell ya ƙara da alamar akwai wani a waje yana son shigowa gidan, da ɗan mamaki ya kallo ni. Ni ma kallon shi ne kafin in miƙe zuwa ƙofar, cikin raina ina mamaki. Na buɗe ƙofar a hankali ina ƙoƙarin duba ko waye a ƙofar. Wata farar fata ce tsaye a ƙofar, ɗauke da kwalin kek tana murmushi ta ce min, "Happy Christmas." Tana miƙo min kwalin da ke hannunta. Murmushi ni ma na dan na shaida ta, maƙwabciyata ce matar. Duk da babu ruwana da su, sai wani lokacin mukan ɗan gaisa sama-sama da safe da ita. Hannu na miƙa na karɓi kwalin da take miƙo min na ce, "Same to you. Thank you. Wish you many many years return." Matar ta ji daɗin addu'a da na mata, ta ce saboda ni maƙwabciyarta ce, duk da ta ga ban kula kowa a layin. Yau dai ta daure ta kawo min Christmas gift har gida. Na ce na gode. Hannu ɗayan na miƙa zai ɗauki ruwan da na aje mai. Hannu ɗin da ya miƙa zai ɗauki ruwan da na aje mai gefen shi ya sa ta farga da shi. Ta ɗan juya tana gaida shi, ya amsa mata ciki-ciki. Tambaya ta ce, "Wannan yaya kuke da shi?" Na ba ta amsa da brother ɗina ne shi. Ta ce kuma da kyau fa. Ta ce, "Kuna da kyau family ɗinku sosai. Wani ya taɓa faɗa min hakan kuwa?" Na ce mutane da yawa suna faɗa min hakan. Ba ita ba ce ta farkon faɗin haka. Ta juya tana faɗin za ta tafi. Ta gode da karramawar da na mata a gidana. Tana fita na rufe ƙofar na jiyo na samu ya kakkafe ni da idanu yana min wani irin kallo mai tattare da ma'ana. Ban koma wurin abincin ba sai na nufi wurin kayan da na siyo. Kayan da na siyo ya watsar min da su a falon. Na tsuguna rai ɓace na fara tattara kayan a hankali. Muryar shi na ji yana faɗin, Har maƙwabtaka kika fara janyo min a gida? Ashe ke wata irin yarinya ce da bata jin magana haka?" Ban iya ba shi amsa ba illa shirin da na yi masa, na ci gaba da ɗauke kayana a ƙasa ba tare da na juya ba a yadda nake. Wayar shi da aka kira ya raba mu ranar, don tun da na shige da kayana ban sake fitowa ba sai washe gari. Ban tabbatar da yana gidan ko baya nan ba, ni dai na haɗa breakfast da shi ranar na koma ɗaki ne wanka na shirya cikin ɗaya daga cikin dogayen rigunan da na siyo jiya. Rigar ja ce. An ɗan buɗe gefen shi, don haka ne ni na saka dogon wando daga ciki don kada sharabata ya fito. Ina matuƙar son abu kalar ja ko baƙi da yellow da sky colour. Sakowa ne na nufi kitchen, fridge na buɗe na ɗauko lemu. Lemon kwalba na fito. Yau haka kawai na ji zaman ciki ya ishe ni, don haka ina son shaƙar fresh air a waje. Ɗan barandar gidan da mutum zai iya tsayawa ya sha iska na buɗe na fito. Akwai kujeru biyu wurin da aka tanada don wanda ya tsaya a wurin. Sai dai ban zauna ba, ni tsaye ne ina ƙarewa gidajen maƙwabtaka kallon yadda suke ƙawata gidajen nasu da shaguna don kawai zagayowar wannan bikin nasu da muke hutu a kansa. A yadda nake tsaye gurin, daga gani babu tambaya na samu nishaɗi sosai a lokacin. Saboda yadda nake tsaye ga earpiece maƙale a kunnena ina shan waƙar Larabawa mai taken Allahu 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 ya Baba Assalamu alaika ya Baba. Shi nake saurare a lokacin ya shagaltar da ni saboda daɗin waƙar da nake ji, ina ɗan kurɓar lemon da na tsiyayo a kwaf a hankali. Idan na kurɓa in mayar da hankalina ga titi. Tsaye yake yana ƙarewa yanayin da nake ciki na nishaɗi kallo. Ban da damuwa a tare da ni yanzu ko kaɗan. Yana mamakin sauyawata da sakewata a ɗan lokaci ƙanƙani. Duk ya ga komai ya sauya daga ɓangare na. Wani irin tausayi na ya ji ya rufe shi lokaci guda. Ya san yana danne min haƙƙina da komai, amma daidai da rana ɗaya ban taɓa nuna mishi hakan yana damuna ba ko a fuska. Na ɗago ido ina ɗan juyawa don jin kamar mutum a tsaye bayana. Sai na yi arba da shi tsaye ya saka suit a jikin shi ash color. Yana tsaye ya saka hannayen shi a aljihun wandon shi ya zuba min idanuwan shi. Dama na ji hakan a jikina ana kallo na. Da sauri na kai ƙasa ina faɗin, "Yaya, ina kwana?" Mai hali baya barin halinsa, kamar ba shi ya gama tausaya min yanzun ba.
Ɗan harara ya galla min tare da faɗin, "Me kike a nan kuma? Mutane suna ƙare miki kallo a hakan da kika fito." Yana faɗin haka ya ja guntun tsaki tare da juyawa ya bar gurin. Ya koma ciki cike da takaicin da bai san dalilin yinsa ba. Bayan shi na gallawa harara ina mai takaicin yadda ya tsaya yana ƙare min kallo a fakaice. Ganin kaina babu ko ɗan kwali lokacin. Ban bar wurin ba sai da na ƙare shan lemona da kallon wasu yara masu tseren keke a gaban gida. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.